Kaga abin da nake gaya maka ko na yi ka rabu da yarinyar nan Abu, amma ka ƙi ji. Yanzu mai gari yawa ya ga abin da suka je suka yi maka nan.
Iro! Iro mai aljana!
Kai!
Iro!
Wa ke magana? Me ke tafa da kai? Ba ka ganin abin da nake yi da jama'a nan? Kawai ka zo kai tsaye kana mun magana iro iro.
Ban ga mutanen naka ba ne ba Iro mai aljana. Ayi haƙuri, hatsabi banta ta bata kai nan ba.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Ayi haƙuri. Kuma da kyama dai raina ni yau ɗin nan a ɓace yake.
Me yake tafiya da kai?
Hankali na a tashe, zuciyata ta dugunzuma.
Me yake tafiya da kai? I bayani, i bayani.
Ni za a taɓa a cikin garin nan yanzu abin da za a min kenan.
Wa ya taɓa ka?
Ina Manu wanda yake ne yake zuba hauka a gari.
Eh. Wannan wanda muka loda masa aljanun nan aka.
Yawwa Iro.
Eh.
Akwai to wani abokinsa.
Kadai a ce dan Legas ɗin nan.
Dan Legas ɗin nan.
Eh.
To yanzu abin da ya mun wannan dan Legas ɗin, haushin wai na je an maida aljanu kan Manu kuma mun ki mu raba shi Manu da wannan aljanun.
Eh.
To shine fa yanzu ya tashi ya je ya ɗauki sanda, abin ya zama na rigima, ya je ya samu ƙanina Abba, ya mai ruddugu da itace ta ko ina, ya mai duka karaya bi. Yanzu Abba yana gida a kwance a hannun Allah.
Allah sarki, shi abban kanin ka ya je da kada sanda?
Shi ya daka da sanda, don haka yanzu hankali na
Ka ce ƙaramin abu ne ma, ni na zata wani abu ne na.
Iro, kai kake kallon abin nan a ƙarami, amma ni a yanzu a babba nake ɗaukan abin nan, saboda duk wanda ya taɓa ni sai ya san ya taɓa ni. Don haka
To yanzu a taƙaice dai me yake faruwa? Eh, ina jin ka.
Yawwa, abin da nake so da kai shine yanzu waɗannan aljanun da suke kan Manu su nake so a tattara su ga baki ɗaya, ta Turawa aka ce transfer, a yi transfer ɗinsu su koma kan shi wannan ɗan Legas ɗin gaba ɗaya ya haukace.
Eh. Kai dakata, dakata. Mu fa harkar da muke ba wai ta ƙananan halittu muke yi ba. A ɗaga wancan abin a jingine can, a ɗaga wancan, harka muke da manyan aljanu. Wannan aikin duk ba ma yin irin wannan abin. Saboda kaga yau ma Allah ma ya kiyaye ka ba mu da manya-manyan aljanan. Duk mun tura su waccan ƙasar ta Larabawa. Saboda wannan bal ɗin da za a buga World Cup za su ɗan riƙe mana ƙafafuwan wa'insu, su harhaɗe mana wa'insu gololin.
Ashe kana wannan aikin?
A'a, aikin mu kenan. Ni yanzu nan da ana kiran saura minti 3 ko saura minti 1 za a take wasa, zan bar garin nan, zan tahi in je can in tare.
Ni abin da ya sa wannan kara ni aka taɓa, saboda an taɓa ni nake so fa ni aljanin nan in za su hautsina garin nan ma, in dai ba su taɓa zuri'ata ba, ni ban ƙi ba a saki aljanin nan su haukata mutumin nan ya shiga gari.
Eh.
Da Allah amun wannan aikin, Iro.
Kaga aljanun nan fa muddin fa muka ɗauke su daga kan Mano muka ce za mu ɗora su kan wani, to wallahi in suka ba zama a garin nan gaba ɗaya ƙauyukan nan kowa ya tai, kuma kai ma ya sun shafe ka.
A'a, ni ban so su shafe ni, akwai yanda za a yi, amma ni in za su shafi kowa a garin nan, na gaya maka kuma na maimaita maka, babu abin da ya shafe ni. Na roƙe ka saboda kai, na roƙe ka kuma saboda aljanu irin su ɗan yugga, irin su aljani duke, irin su aljani ɗan rugu, irin su aljani rigasu, irin su aljani margu, irin su aljani daƙaruzu, irin aljani farganu. Wa'annan aljanin da kake ji da su, saboda su na ce a tsaya a yi nazari a duba a ka huta, ka huta, ka huta mai aljana, ka huta mai ira, ka huta ira mai aljana, amin wannan.
To shikenan.
Eh.
Ka je zan duba an gani.
Yawwa.
Eh, zan duba an gani.
Yawwa.
Yawwa.
A yi haƙuri.
In ban da magana aikin banza aikin wofi. Kawai kai ka zata mu aikin mu da ƙananan halittu muke yi, a ɗauki daga kan wannan a maida kan wannan. Muddin muka taɓa aljanun nan, wallahi kowa a garin nan sai ya ji a jikinsa. Aikin banza aikin wofi.
Garin masoyi baya nisa. Eh, ni ne.
Yau kai ne a gari.
Abuta, abuta.
Kai, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Kin dai gani. Eh, kin dai gani na dawo.
An dawo lafiya?
Lafiya kalau.
Ya birni?
Kai, birni, birni alhamdulillah.
To masha Allah.
To, ina can fa ba bacci, ba dare ba rana, tunani, tunani. Abu.
Ina nan wallahi, ina nan ƙalau.
Eh, to kin san da yake dai yau na dawo. To sai na ce babu inda zan fara ziyarta sama da nan.
Allah sarki, ka sha hanya.
To shine na yi wuf na faɗo kuma sai gashi na tadda ke a gida.
Ina gida, ina zani, ka san fa bana fita ko ina.
Ai Abu, ganin ki ne kin ƙara kyau, gashi murya ki ta ƙara zaƙi. Wai me kike sha bayan na tafi ne?
Ba komai, kawai farin ciki ne na ganka.
To Abu, kin san birni na je neman kuɗi. To kuma yanzu kuɗaɗen nan fa sun samu.
Ah, alhamdulillah, ka ce an samu.
Yauwa, to dama mu me ma matsalar mu? Muna son junan mu, mun fahimci juna.
Sosai ma.
To yanzu tunda dai kuɗin nan sun samu, ni zan yi ƙoƙarin yi wa manya na magana, ke ma ki wa naki magana.
Kai, amma na ji daɗin magana.
Yauwa, kin ga da an zo kawai sai dai Eh.
Ai, wub da ni.
Sama nake gaya miki.
To shikenan. Yanzu in na shiga zan samu Abba, zan mai magana insha Allah.
Yauwa, Yauwa.
Ba damuwa.
To yanzu rufe idonki. Buɗe.
Kai. To ba ni mana.
Ai bana so ne ki buɗe a nan, sai dai ki riƙe a haka. Kuma kar ki taɓa nan, bana so ki gane me na kawo miki.
A shi.
Tsaraba ce ta birni.
Na riƙe.
Yauwa, sabida eh, to yanzu bari in je zan zazzagaya ƴan uwa da abokan arziki.
To na gode. A gaggaisa.
Kin gane, sabida dai musamman ma manya, kada a dinga ji a gari ka dawo ba daɗi.
Mm.
Yauwa, yanzu bari in je, in ya so na dawo.
Mm, gaskiya. To ba damuwa.
Eh, to au to shikenan Abu.
Mhm. To na gode fa, Allah saka da alkhairi.
To.
Sai an jima. Bye.
Shege nake ni za a raina wa hankali, wallahi wallahi uban kowa sai dai ya haukace a cikin garin nan, a sako aljanu ta ko ina a shiga garin nan. In ya so ai ina da su kaɗa mai gida a gindin dutse, zan je ni duk yadda zan yi kowa ta yi tafi shi, tunda ni na san da abin da zai faru, sai mu tattara in bar gari. In ya so a sako bataliya guda ta baƙaƙen aljanu, uban kowa ya da ya mutu, an isa a taɓa ni.
Yanzu me Musa yake shirin ya ja mana a cikin garin nan kuwa?
A ban sani ba wallahi.
Na je bayan gari ɗazu saboda kaga irin abubuwan da Goje ke mana a garin nan, abin yana damun mu na irin shigarsa.
Eh.
Na je kan wani abubuwa ina ɗan cicciran magani saboda ni ma ina ɗan jike-jike saboda masifar garin nan ta yi yawa.
Dole sai mutum ya tashi a tsaye.
Kawai shi gashi nan ya zo, wai yaya ta ma, yaya ta gojen ne yake ƙoƙarin fasa min hanci ne saboda na ɗago. Ai yaya ta shi ne. Nake mai bayani, nace mai a'a, ni ma abin da yasa nake shiga Goje kaji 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 kaji, shikenan sai ce min wai ai yanzu ma wai ai daga nan ma wucewa zai wai tafi wajen wai kanan nan nasa abu wai zai je wai.
Albishirinku, albishirinku. Albishirinku na ce muku.
Wannan albishiri.
Ku tashi mi salfi. Ku taso, ku taso ai salfi.
Da wa za ka yi, da wa za ka yi sallah?
Na gama aiki a cikin garin nan. Na baje kanin Goje.
Ka baje kanin Goje?
Na baje shi. Na nakasa shi.
To yanzu abin arziki kai da har ka zo kake wani gaya mana? Kana nema ka ja mana masifa a gari, kana wani mutane misali.
Abu abin arziki ne ba?
Wane irin ya ma ja masifar kai?
Kin
Na shiga.
Kai ka san Goje kuwa?
banza aikin gobe.
Babu wanda bai san Goje a ƙasar a garin nan ba.
To amma ba sanadiyar kanin nashi aka haukatar da mani ba, dan na baje kanin nashi na illata shi, su ma yanzu gidansu sun ɗauki matsala, sun shiga cikin damuwa, sai mu yi murna ai, ba ranku ya ɓaci ba.
To yanzu da kai hakan, kai ka san wannan abin da kai bala'in da ka kunto a garin nan? Yanzu
Ko ma ya biyo baya, ko ma menene ya biyo baya, in dai akan mani ne.
ana gaya ma, kana gaya ma kana wani me
Ko menene ya biyo baya.
Ka ji me yake faɗa ko?
ka je kai ta yi.
Na shirya billahi.
To billahi lazi la ilaha illa huwa in ka jawo masifa, wallahi babu ni, babu zuwa wannan gurin.
Ku cire hannunku daga ciki. Na shirya, abokaina na Legas za su shigo. Za mu tada masifa da bala'i a Hausa na gari akan manu. Na shirya, ba ruwanku.
Ni bakin ciki na ma ɗaya ne da ake ganin mu da shi.
Mu ma ba tsira za mu ba. Ganin mu da ake ma da shi. Ni da ba a san da kai ba ma ni shikenan.
Sa za a ce mu ne munafukan.
Yawwa.
Oke, ku mata maza ne ashe?
An ji, an ji.
Malalata ne ku? Akan abokinku ba za ku fito a yaƙi ba? Ai kashe-kashe, ai sare-sare?
Siket muke sawa.
Shine kuke tsoro ku zama malalata? Kun ba ni kunya wallahi. Tsiyar zama a ƙauye kenan. Da kun bi ni birni kun ga yadda ake cuɗanya, ake kashe mutum a gaban mutum, a wulla da shi akan titi a wuce, ba za ku dinga yin haka.
Siket muke sawa ba mata maza ba. Aikin banza, aikin wofi.
Ni dai na shirya.
Shi ne tashi. Wannan ya ai daɗin dare shirin mahashi tafi. Daidai duk wanda ma wanda zai cece shi in ya so. Da aka ce ba kaji, da ku tsaya mana. Amma in ke rena yawo zabo na wata ran za a haɗu. Tunda na san ku ɗin ma munafukai ne da kuke tare da shi. Amma za a haɗu ne. Da ni yake zancen bai san waye Goje ba ne.
Tabbu!
Ka ja mana masifa a garin nan.
Har mu za a janyo, za a farmaka inda muke huta? Lallai Goje ya taro masifa. Yanzu za a fara yaƙi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na je na gayyato. Sai na gayyato abokaina 'yan iskan Legas su shigo garin nan mu tashi hankalin su Goje da gidan ahalin Goje. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu aka fara yaƙin. Yanzu aka fara masifar. Na rantse da girman Allah.
Duk cika bakin da kake wai dama kai zai iya saka gudu? Aikin banza, aikin hofi, ka zo ka samu muna zaman ka zo ka fara samu mana gudu.
Dama na faɗa ma. Gashi nan Goje yana cewa duk munafukai ne mu. Dama na faɗa maka.
Mu ma ya jefa mu a masifa fa yanzu.
A to.
Yanzu to ya za mu yi mu yanzu a garin nan?
Shikenan.
Ka ballo mana masifa wallahi.
Mu yanzu ya ɓallo mana ruwa. Mu je, mu tafi. Mu nan za mu bi.